Kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV. Ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shirye daga zarar mun ɗora.
Dole ya nemi wuri ya zauna ya fara tsara wa kansa irin rayuwar da ya kamata ya yi da Ihsan. Ta haka ne kawai zai hana kansa damuwa. Tun daga wannan lokacin ya watsar da duk wani abin da ya shafe ta, ya ci gaba da ayyukansa. Haka rayuwarsu ta ci gaba da daɗi babu daɗi har na tsawon watanni 3 da sati 2. Innayo bata fasa gallazawa Ihsan ba, musamman idan ta faki idanun Suleiman. Duk abubuwan da take yi Suleiman yana sane. Idan wanke-wanke ta sanya ta, shi da kansa yake zama su yi tare. Babu abin da ke sa Ihsan nishaɗi a duniyarta kamar ta ganta zaune kusa da Suleiman. Sosai yake sanya ta nishaɗi, yake ba ta labarai wanda take zama ta yi ta ƙyalƙyata dariya. Yau jirgin su Irfan ya sauka, ya fito sanye da wani farin lallausan yadi. Kansa babu hula, fuskarsa tana wadace da fara'a. A can ƙasan zuciyarsa kuwa gabansa ne ke faɗuwa. Abba ya fara hangowa, 'yan sanda biyu suna tsaye a bayansa. Yana murmushi ya nufi inda ya hango mahaifinsa. Juyowan da zai yi ya hango mahaifiyarsa da Zara, ita ma tana tsaye a gefe. Dukkansu sun kafe shi da idanu. Ya fahimci abin da suke nufi. Kowannensu yana so ya ga wanda ɗansu ya fi so a cikinsu. Dabara ta faɗo masa, ya yi tuntuɓe da gangan. Ya rintsa idanu tare da durƙusawa ya riƙe ƙafar. Yana ci gaba da rintsa idanu. Babu shiri Umma da Abba suka ƙaraso da hanzarinsu. Kowannensu suka riƙe shi suna tambayarsa bai dai ji ciwo ba ko? Irfan ya yi murmushi ya tashi tsaye. Hakan ya sa duk suka tashi suna dubansa cike da mamaki. Dukkanku ina son ku, Umma da Abba, kamar yadda dukkanku kuke so na. Kamar yadda dukkan kuke son ɗanku. Na rasa gurin wanda zan fara zuwa ne, alhalin duk na yi kewar shi yasa kawai na yi haka. Abba ya kalli Umma, duk suka yi dariya. Lallai ɗansu ya fi su wayo. Gaba ɗaya suka rungume shi cike da so. Hannun Zara ya kama, suna tafe suna hira har suka isa gurin motocinsu. Yana shiga gidansu ya dinga kallon ko'ina, yana mamakin yadda yake ganin komai ya sauya masa. Umma, na yi kewan gidan nan sosai. Ba zan iya sake tafiya mai nisa in bar ku ba. Duk suka yi dariya. Ɗakin sai ya wuce. An gyara masa ko'ina sai ƙamshi kawai ke tashi. Wanka ya fara yi ya kintsa. Sannan ya fito domin kwasan girkin ummansa. Sosai ya saki jiki ya kwashi abinci. Yau satinsa ɗaya da dawowa. Don haka Abba ya ajiye shi akan maganar Ihsan. A natse ya dubi mahaifinsa ya ce, "Duk yadda ka ce hakan za a yi, Abba." Abba ya jinjina kai. "Rana ita yau insha Allahu za a ɗaura aurenka da Ihsan. Allah ya nuna mana, Abba." Shi dai Abba sai mamakin sauyawarsa yake yi. A zuciyarsa kuma yana ta addu'a kada Irfan ya cutar musu da yarinya. Dan ya sani sarai baya ƙaunarta. Babu wani shiri da aka yi. Abba dai ya buga IV kuma ya gayyaci abokansa da 'yan ofis ɗinsu. Wannan lamari ya jawo cece-kuce a cikin ofis ɗinsu. Mutane da yawa sun yi mamaki. Kai tsaye aka fassara hakan da yadda su Abba suka ƙosa ya yi aure, shi yasa aka sa lokacin da wurwuri. Masu fatan alkhairi suna yi, matan ofis ɗin kuwa gulma kawai suke yi, suna son ganin wacece wannan mai sa'ar. Surutai kala-kala babu irin wanda ba a yi ba. Ranar Juma'a aka ɗaura auren Irfan da Ihsan a kan sadaki ₦50,000 a nan masallacin Sultan Bello Kaduna. Ana saukowa daga masallaci a lokacin ne kuma Irfan ya zame kansa ya wuce gida kawai. Idan bai manta ba ya ga idanun Suleiman a wurin, ya sha manyan kaya, sai dai idan ba gizo idonsa ke masa ba. Babu fara'a a fuskar Suleiman, yanayinsa kamar yana cikin wata damuwar. A ɓangaren 'yan uwan Ihsan ɗin kuwa babu wanda ya san da maganar auren. Daga Baba Sani sai Suleiman sai kuma ƙanin mahaifin Ihsan, Baba Shu'aibu. Shi ko da aka yi masa bayani bai tsaya bincike ba, ya amince kasancewar ya ji maganar kuɗi. Da shigowar Irfan ya wuce ɗakinsa tare da rage kayan jikinsa, ya kwanta a bisa gado shiru, kasancewar gidan babu wasu jama'a domin Umma ta kasa yin gayya, sai 'yan uwa da suka zama dole. Ji yake kansa yana sarawa kamar zai cire, idanunsa a lumshe suke. Ya ji takun tafiya, bai buɗe idanun shi ba, shi a zatonsa mahaifinsa ne. Shirun da ya ji ne ya sa shi ware jajayen idanunsa. Suleiman ya gani, hawaye suna ta zuba kamar ruwan famfo. Da farko tun da aka ɗaura auren Irfan ke jin haushin Suleiman. A yanzu kuma sai duk jikinsa ya yi sanyi.
Suleiman, me yasa ka kuka? Kuma ko akwai wani abu da kake buƙata in sake yi maka ne? Suleiman ya kasa magana, sai duban Irfan kawai yake yi. Irfan ya tashi zaune ya juyo sosai yana fuskantar sa. Suleiman, na yi zaton a yanzu zan daina ganin irin wannan tarin damuwar daga fuskarka. Suleiman ya goge hawayensa ya ƙirƙiro murmushi ya ɗora bisa fuskarsa. Wannan karon ba damuwa ba ce a fuskata. Farin ciki nake yi, burina ya cika. Ina farin ciki ne Ihsan za ta sami ‘'yanci, za ta huta da azaban da take ciki. Ka gama mini komai Yaya Irfan. Ina fatan wataran ka so Ihsan fiye da yadda ni na so ta. Yanzu zan koma gida, za ka yi haƙuri da Ihsan a yanzu har zuwa lokacin da za ta saba da rashina a kusa. Don na san a nan aikin yake. Irfan ya kasa magana sai gyaɗa kansa kawai yake yi. A lokacin ne kuma abokansa su uku suka sawo kai ɗakin. Ango, ango, ka sha ƙamshi, yau dai sai mun ga irin matar da ta yi zarra. Shamsu ya yi maganar cikin barkwanci. Salisu ya taɓa baki ya ce, baka ga irin bikin da aka yi ba ne? Na ji labarin yarinyar akwai ɗan banzan muni. Suleiman ya taso yana jin zuciyarsa tana suya. Zuciyarsa ke gaya masa ya shaƙe shi. Duk abin da zai faru sai dai ya faru. Irfan ya yi gyaran murya yana kallon Suleiman. A'a Suleiman, ka je kawai, Allah ya tsare. Ya fahimci abin da Irfan yake nufi, don haka ya tanƙwara kansa ya fice. Irfan ya dubi Salisu ya ce, waye ya gaya maka haka? Salisu ya yi dariyan shaƙiyanci ya ce, to idan ka shirya abin arziki me zai sa mu ji zancen daga sama? Kuma kalle ka fa, jiki a sanye kamar wani mara lafiya. Da ba a faɗa a ofis ba, ba za mu taɓa jin labari ba, tunda kai baka ɗauke mu aminai ba. A nan suka ci gaba da chapter su. Ganin Abba suka yi a ƙofar ɗaki yana masa sallama. Gaba ɗaya suka amsa masa tare da miƙewa suka sara masa. Yana murmushi ya ce, gobe insha Allahu za ku je ku kai iyayen Irfan mata zuwa ɗauko amarya. Duk suka amsa masa da okay sir. Shi kuwa Irfan ji yake shi kenan asirinsa ya tonu. Dole ya sa riga suka fito tare gudun ya ɓata wa Abba rai. Mutumin gobe fa akwai shan lagwada, cewar Nazifi da tun da aka fara maganar bai ce uffam ba. Duk sauran suka yi dariya har da tafawa. Shi dai Irfan bai ce uffam ba. Shamsu ya raɗa masa a kunne, akwai wani magani da zan baka gudun ta raina. Wannan karan zuciyar Irfan ya fara wani irin tafarfasa, yana jin kamar ya ci mutuncin abokansa ya kore su. Da ƙyar ya iya tausar zuciyarsa sannan ya yi magana cikin ɗaura fuska. Wai ku idan mutum baya jin daɗi ba ku taɓa fahimta ne? Ko kuwa sai na fito na gaya muku don Allah ku rabu da ni mu zauna lafiya? Yadda suka ga ya ɓata fuska sai duk suka kama kansu. Ihsan tana zaune bayan ta gama yi wa Innayo wanke-wanke, ta tuƙa uban tuwo da yau da gobe ya sa ta iya, sai kuma ta zauna ta yi tagumi. Tana jin damuwar rashin mahaifinta. Sosai take kuka babu gaira babu dalili. Haka Suleiman ya riske ta bayan ya shigo. Kyakkyawa ta, wa ya taɓa min ke? Ya yi maganar cikin ƙarfin hali da jawo fara'a da ƙarfi da yaji. Ya Suleiman, ina tunawa da babana ne. Ta ba shi amsa cikin kuka. Zama ya yi a gefenta sannan ya ce, an tuna mahaifi ba kuka ake yi ba, addu'a za ki dinga masa da zarar kin tuna da shi. Bata amsa ba, bata kuma ce komai ba. Ihsan, ina so ki kwantar da hankalinki da abin da zan gaya miki. Kin yi min alƙawarin yi min biyayya? Bata kawo komai a ranta ba, ta gyaɗa kanta. Yauwa, ai na gaya miki zan sa ki auren kisan wuta ko? Da ƙyar na samu wani a birni ya ce ya amince zai aure ki. Kin ga asirin mu a rufe, za mu sake yin aure. Don haka ki yi haƙuri. Zuwa gobe insha Allahu za a kai ki ɗakin ki. Yau aka ɗaura maki aure. Wata ƙara da ta sa sai da ya hautsina masa 'ya'yan hanji. Innayo ta ɗakin da gudu har tana tuntuɓe. Kalaman da Ihsan take faɗa ne ya sa ta tsaya turus. Wallahi ba zan auri kowa ba idan ba kai ba. Ni ba zan zauna da kowa ba. Ka bar ni kawai in zauna a nan idan ba dai kai ma ka gaji da ni ba ne. Wayyo innanmu, ki taimake ni, ki dawo ki yi wa Yaya Suleiman babanmu, ka taimake ni. Yadda take yi idan wani bai sani ba zai ce aljanu gare ta. Kuma ta riƙe shi sosai tana sambatu. Suleiman ya san za a yi hakan. Ya sani akwai rigima a ƙasa a wurin raba shi da ita. Gaba ɗaya dabara ta ƙare masa, don haka ya yi tagumi kawai yana kallon ta. Innayo ta ja tsaki kawai ta juya tana masifa tana cewa, uban wa zai aure ki sakarya? Mu dai mun samu mun rabu da masifa. Duk kwakwarki babu sauran igiyoyi a tsakaninku da Suleiman. A ranar Ihsan ta kwana cikin zazzaɓi mai zafi.
Kasancewar ba ƙaramin kuka ta yi ba. Abokan ango sun sha manyan kaya, sun shirya tsaf domin zuwa ɗauko amarya. Kafin su tafi sai da suka sanar a ofis akan za su je ɗauko amarya. Mata biyu suka shirya suka ce wallahi sai sun je ganin ƙwam. Ƙannen Umma biyu da na Abba suka shirya suka rankaya a motocin su Shamsu. A tare suka kama hanyar Zaria, wanda suke fatan har Saulawa insha Allahu. Kaf cikin mutanen nan babu wanda bai ƙosa ya ga amaryar ba. Kowa da yadda yake kisma kamanninta a zuciyarsa. Shi kuwa Irfan yana ganin 'yan sandan nan mata sun shiga mota ya san kashinsa ya bushe. A ranar duk iya dauriyarsa ya kasa kai koda kofin shayi ne bakinsa. Umma da kanta ta shigo ɗakinsa hannunta riƙe da kofin shayi. Ya ɗago yana dubanta, yadda ta kafe shi da idanu ne ya hana shi furta komai, ya sunkuyar da kai. Umma ta ƙarasa bakin gadon ta zauna a gefensa. Ka karɓa na ce, ka gama mu yi magana. Hannunsa ya sa ya karɓa, gaba ɗaya bakinsa ɗaci yake masa, don haka ya dinga kurɓa kamar yana shan magani. Tas ya shanye tare da ajiye kofin yana duban Umma. Abin da nake so da kai shine ka daure, ka cije, ka cinye jarabawanka na auren Ihsan. Idan ka daure zaka ga kamar ba a yi ba. Ka ji ko? Yarinyar nan kada ka sake ka wulaƙanta ta, domin zaka iya yin da na sani a nan gaba. Yaron nan ya gama mana komai tunda ya miƙa wa abbanku ƙoda, wanda duk 'yan uwan mahaifinka suka kasa yin hakan, duk kuwa da irin tarin taimakon da yake musu. Ka tashi ka yi wanka, ka shiga cikin mutane, ka ci gaba da hulɗoɗinka. Irfan ya jijjiga kai tare da sauke ajiyar zuciya. Haƙiƙa ummansa ta yi gaskiya, ya zama dole ya ci gaba da nuna jarumtarsa. Yanzu sharrin su Shamsu kawai ya rage masa ya jure, daga nan zai iya da sauran matsalolin. A hankali ya ce, Umma, zan yi yadda kika ce. Umma bata bar ɗakin ba har sai da ta ga ya shiga wanka. A can ɓangaren 'yan ɗauko amarya kuwa sun fara sarewa da yadda hanyar take. Dukkansu mamaki suke ta yadda Irfan ya samo yarinyar a wannan ƙauye. Gaba ɗaya tunaninsu ya ba su matar Irfan ta zo ƙauyen mahaifinta ne don a ɗaura mata aure, ba wai a nan take ba. A ƙofar gidan su Suleiman motar da ta yi musu jagora ta ja burki. Hakan ya sa dukka sauran motocin suka samu wuri suka yi fakin. Polisawan nan mata suka yi ta duban unguwan, kowacce tana taɓa baki, suna ganin iyaye za su shiga suka yi saurin cusa kansu. Ƙanwar mahaifin Irfan, Inna Ladidi, ita ta dakatar da su. A'a, ku tsaya mu fito da ita, kada a cika musu gida. Jiki a sanyaye suka koma wurin su Shamsu, bakinsu cike da gulma. Ihsan tana tsugunne a bakin murhu tana hura wuta da baki. Idanun nan sun kaɗa sun yi ja, jikinta har yanzu da zazzaɓi, sai dai bata sami kulawa ba. Sakamakon tunda Suleiman ya tafi sallar asuba bai sake dawowa ba. Ko alama bata wani damu ba, a zatonta ko wani aikin ne ya riƙe shi a wurin. Ganin mutane yasa ta cika da mamaki, tana jiyo su suna gaisawa da Innayo. Kafin Innayo ta kwaɗa mata kira akan ta kawo tabarma. Bayan sun gaisa ne suka yi mata bayanin sun zo tafiya da Ihsan ne. Da yake mijinta ya yi mata bayani akan auren Ihsan, wanda ya yi mata ƙaryar Abba ne ya ba da ita ga wani mai yi masa hidima. Sai bata damu ba, daɗi ne ma ya kashe ta Ihsan za ta bar mata gida. Da yake akwai mugunta a zuciyar Innayo, ko wanka bata sa Ihsan ta yi ba. Ƙarshe ma ta haɗa ta da hayaƙi. Innayo ta ce, ga Ihsan ɗin, sai ku tafi. Dukkansu suka ware idanu, wannan ce Ihsan ɗin? Ko dai baki fahimce mu ba ne, baiwar Allah? Innayo ta yi dariyar mugunta ta ce, ras na fahimce ku kuwa, don haka ku ɗauke ta ku tafi. Kuma wallahi babu mai ɗaukan ko tsinke a nan gidan. Inna Ladidi ta sake duban Ihsan da ke yayyakan idanu ta ce, amma dai zaki taimaka ki bata hijabi ko? Ihsan ta fasa kuka tana faɗin babu inda za ta tafi. Innayo ta yi waje sai gata ta dawo da ƙaton ice ta ce, wallahi idan baki bi su kun tafi ba sai na fasa wannan kan naki mai kama da ƙwallon giginya. Kin kuma san halina sarai zan iya aikatawa. Ihsan ta miƙe jikinta yana kyarma ta dawo kusa da Inna Ladidi tana kuka wi wi wi. Tausayi ya karyo zuciyar Inna Ladidi har sai da hawaye suka cika mata idanu. Haka suka kamo hannunta daga ita sai ɗankwali, riga daban zani daban. Har sun kusa fita ta ce, ku bari zan ɗauki abin da babana ya bani. Innayo ta kakara ƙofa ta ce, kin san Allah kika dawo cikin gidan nan za ki gane ruwa ma shayi ne. Bayan Allah ku yi maza ku tafi da ita. Babu wanda ya iya tanka mata.
Domin sun fahimci ƙiris take jira ta tara musu jama'a. Suna fitowa su Shamsu suka yo kansu suna cewa, "Inna, ina amaryar? Ko ba nan bane gidan?" Inna ta jinjina kai ta ce, "Ga amaryar nan." Duk suka bi Ihsan da kallo, babu wanda ya iya furta ƙala. Sun dai tsaya suna kallon ikon Allah. Ihsan aka sanya a gaban motar Shamsu saboda tsabar ɗoyi da take yi, hatta ƙamshin da motar take yi ya juya zuwa wari. Haka kowa ya shiga motarsa, kowannensu da irin tunaninsa. Tafiya ta miƙa, babu abin da ake ji sai shashsheƙan kukan Ihsan. Babu wanda ya iya tankawa saboda tsabar kaɗuwa da mamaki. Su kansu matan ofis ɗinsu da suka je ganin gulman, jikinsu ya yi sanyin da suka kasa kiran kowa su faɗa. So suke sai sun ga ƙarshen wannan abu. Shamsu ya shaƙi iska ya furzar, a zuciyarsa ya ce, "Irfan ya auro aljana bai sani ba. Idan kuma sa Abbas ne ya yi masa wannan auren, bai kyauta masa ba. Ya yi amfani da ƙarfin biyayyan da Irfan yake masa ya aura masa tashin hankali. Idan a da Irfan bai rasa komai ba na jin daɗin rayuwa, a yanzu kam ya samo wacce za ta raba shi da rabin kwanciyar hankalinsa." Shi kaɗai yake surutunsa a zuciya. Da zarar ya ɗan karkace ya saci kallonta, sai ya ji kamar ya yi fakin ya ce ta saukar masa a mota. Ɗan kwalin nan saboda datti duk ya dafe. A haka suka iso cikin Kaduna. Abba da Umma suna tsaye suna jiran ƙarasowansu. Hatta Baba Sani tagumi kawai yayi yana jinjina wannan lamari. Ihsan tana sauka a motar ta yi hanyar gate da gudu tana kuka. Duk yadda ta so ta buɗe gate ɗin ta kasa. Abba da Umma suka dubi juna suna mamakin wace irin amarya ce aka kawo, babu ko lulluɓi, babu wanka, bare a sa ran samun sabbin kaya a jikinta. Baba Sani ya yi juyin duniyar nan ta yi haƙuri ta zo su shiga, amma fir ta ƙi kallonsa. Sunan Suleiman kawai take kira tana ajiyar zuciya. Umma ta ƙarasa tana lallashinta, nan ma ta ƙi tashi. Mamaki ya hana kowa magana a wurin. Duk suna nan tsaye sun yi cirko-cirko. A rasa wanda zai iya tanƙwara amarya ta shigo ciki. Yana sanye da shaddarsa mai ruwan toka, kayan sun yi matuƙar amsarsa. Kallo ɗaya idan ka yi masa ba zai taɓa gamsar da kai yana cikin damuwa ba. Kasancewar ya kori damuwar a bisa fuskarsa, ya kuma wadata fuskarsa da walwala, ta yadda dole ya sa wa mai son sanin halin da yake ciki waswasi. A hankali yake takowa, wanda ya sa idanu suka koma kansa. Kai tsaye wurin da Ihsan take a tsugunne tana kuka ya dosa. Gaba ɗaya ƙamshinsa ya wadata farfajiyar gidan. A gabanta ya tsugunna yana ƙare mata kallo. "Ihsan ɗin Suleiman," ya kira sunanta cikin wani irin murya mai tsananin taushi. Cak ta dakata da kukan, amma kuma bata ɗago ba. Ya sake sassauta murya ya ce, "Ki yi haƙuri ki tashi mu shiga ciki, kin ji? Insha Allahu zuwa anjima zan kawo miki Suleiman, amma sai kin saki jikinki, kin yi duk abin da su Umma suka ce ki, kin ji? Sannan kuma ki daina kukan nan, tunda Suleiman baya son ganin hawayenki. Ko kina so ki ɓata masa rai?" Da sauri ta ɗago tana girgiza kai. A da babu halittar da ya tsana ya gani kamar Ihsan, amma a yanzu tsananin tausayinta ya sa ya kafe ta da idanunsa ba tare da ya kau da su ba. Murmushi ya sakar mata, sannan ya tashi tsaye ya miƙa mata hannunsa ta kama. A tare suka jero, wanda Allah ya ba Salisu sa'a ya dinga ɗaukan su hoto. "Tsakaninka da Allah za ka kawo min Yaya Suleiman?" Ta jefe shi da maganar ta bayan ya yi nisa a cikin wani tunani. "Eh, na yi maki alƙawari, ke ma za ki abin da na ce maki." Ga mamakinsa har tana dariya tana rantse masa za ta yi. Gaban Umma ya tsaida ta ya ce, "Umma, ga Ihsan, a shiga da ita." Gaba ɗaya matan suka wuce ciki da Ihsan. Umma tana biye da su, shi kuma ya dawo yana duban Baba Sani ya ce, "Baba Sani, me zai sa a kawo Ihsan daga ita sai kaya daban-daban?" Kunya ta ishi Baba Sani, ya shiga ba su haƙuri yana tabbatar musu ya gaya wa Inna a shirya Ihsan sosai, amma ta yi kunnen uwar shegu da shi. Abba ya jinjina kai ya ce, "Allah shi kyauta." Irfan ma girgiza kansa ya yi ya wuce wurin abokan aikinsa. Duk suka dube shi duba na tausayawa. "Irfan, ban ji daɗin yadda." Da hannu Irfan ya dakatar da Shamsu. Ya dube su ɗaya bayan ɗaya, ya sauke idanunsa a kan matan ofis ɗinsu. Ya ce, "Za ku iya tafiya, mun gode da ɗawainiya." Kafin su sake wata magana, kawai ya juya abinsa. Ya shiga cikin gida. Ya samu ana ta fafatawa da Ihsan akan ta tsaya a yi mata wanka a shirya ta. Ita kuma ta ce ai ta iya wankan. Bai ce komai ba, ya shige ɗakinsa. Haka Ihsan ta shiga ta watsa ruwanta ta fito. Sabbin kaya Umma ta kai wa Inna Ladidi, ita kuma ta kai wa Ihsan ta sa.
Irfan ya fito domin cin abinci, ya ga Ihsan tana zaune a ƙasa ta yi tagumi. Sai a lokacin ya fahimci Umma duk ta sallami sauran jama'a, ita kanta Zara ta ƙi zuwa kusa da ita. Kin ci abinci? Ya tambaye ta yana doso inda take. Ta ɗaga kai alamun eh. Bai ce komai ba. Ya nemi wuri ya zauna. Addu'a kawai yake yi kada Abba ya ce dole ya bar masa gida. Ya fi son Ihsan ta zauna a gurin Umma idan suka zauna a gidansu su biyu. Bai san yadda za a yi ba domin komai yana iya lalacewa. Umma ta shigo ta zauna tana duban yadda Irfan ya faɗa a lokaci guda. Irfan, zuwa gobe za ka koma gidanka da matarka. Abbanka ya ce in gaya maka. Daga nan shi kuma zai sa ido akan zamantakewar ka da matarka. Ya ce an jima kada ka yi nisa za ku yi magana. Duk yadda ya so kada ya nuna mata firgicinsa, sai da hakan ya gagara, ya yi matuƙar kaɗuwa. Ta yaya hakan zai faru? Ta ina zai fara? Umma, da kun yi haƙuri tukunna. Yana nazarin fuskar umman tasa. Kafin ta yi magana ya jiyo muryar Abba yana magana cike da walwala. A'a Irfan, na san an kammala yi maku duk wani gyara a gidanku, don haka za ka ɗauki matarka ku tafi. Ko yau na faɗi na mutu, burina ya cika. Na ga auren Irfan, ina jin daɗi a raina. Irfan ya zama cikakken mutum. Mamaki da takaici suka haɗu suka lulluɓe shi, sai dai ko alama bai nuna komai a fuskarsa ba. Ya tashi yana cewa ya yi baƙo. Kai tsaye wurin Suleiman ya nufa, wanda ya amsa kiran Irfan ɗin. Suleiman, ka zo mu je Ihsan, ka zo mu je Ihsan ta ganka. Idanunsa a ƙasa ya girgiza kai. Ka yi haƙuri, ba zan iya zuwa ta ganni yanzu ba. Kada ka yi min gardama, ka zo mu je, na yi mata alƙawarin kawo. Shiru ya ziyarci wurin, daga bisani ya biyo shi. Suka shigo har falo. Ihsan ta ɗago da wani irin farin ciki wanda ya so ya ba kowa mamaki. Jikinta har yana kyarma ta nufi Suleiman. Fahimtar abin da take shirin yi ya sa ya yi saurin durƙusawa yana gaida Umma. Duk da haka sai da ta ƙaraso tana dariya mai haɗe da hawaye. Umma da Abba suka fice daga falon. Suleiman ya nemi wuri ya zauna. Ihsan, ba na hana ki kuka ba? Tuni sabbin hawaye suka shiga zarya a idanunta. Ka tafi ka bar ni, ta bashi amsa cikin kuka. Ya yi murmushin ƙarfin hali sannan ya dube ta sosai. Yaya Irfan yana da kirki. Kin ga a ƙauye ba ki gane karatu. Yanzu ne za ki yi karatu, za ki goge, sannan za ki koma ƙauye, za ki sha mamakin yadda za a so ki. Idan kina kukan nan kina ɗaga min hankali. Don Allah ki daina, kin ji? Ta goge hawayenta ta ce, za ka dinga zuwa? Ina jin tsoro, ba zan iya barci babu kai ba. Zuciyarsa ta yi rauni, yana jin in ban da dalili babu abin da zai sa ya iya rabuwa da farin cikinsa. Yana yi wa Ihsan mugun so irin wanda baya jin akwai wanda zai iya kwatanta yi mata irinsa. Soyayyar Ihsan tafe yake da kowane bugun zuciyarsa. A hankali ya ɗaga kai ya dubi Irfan. Yaya, ka taimake ni ka riƙe min amanar Ihsan. A lokacin da zan dawo in buƙace ta, na san za ka iya hana ni, domin a irin lokacin kai ma ka riga ka yi nisa a cikin santa. Amma ina ji a zuciyata za ka iya sadaukar min da komai. Irfan ya ce a zuciyarsa, lallai yaron nan bai da hankali. Ni ne zan so Ihsan. A fili kuma sai ya ɗan yi murmushi ya ce, Suleiman kenan, Allah ya kai mu lokacin. Umma da kanta ta ɗauki Ihsan zuwa ɗakin mijinta. Ta ɗau burin gyara ta har ta zama abar kwatance. Da ƙyar ta lallaɓa Ihsan akan za ta kawo mata tsohuwa ta zauna da ita. Sannan ta yarda ta zauna. Kuka kuwa ta sha shi babu adadi. Hatta muryarta sai ta dashe da kiran sunan Suleiman. A can cikin zuciyarta ta tsine wa Marka da Innayo ya fi a ƙirga. A ganinta su ne silar shigarta cikin matsala. Har dare babu Irfan babu dalilinsa, ita kuwa tana nan zaune ta kasa motsawa saboda tsoro. Can ta jiyo ana buɗe ƙofa, ta sake maƙale jikinta. Sosai yake dubanta cike da tausayi. Tun bayan da aka kawo ta gidansa baya garin, ya tafi Zaria aiwatar da wani aiki. Duk abubuwan da yake yi hankalinsa yana kanta. Ihsan, kin yi barci ne? Ta yi saurin buɗe gyalen da aka rufe ta da shi. Ta dube shi ido cikin ido ta ce, shi ne za ka tafi ka bar ni ni kaɗai? Don Allah ka mayar da ni gurin Yaya Suleiman don Allah. Muryarta tana da zaƙi yayin furta magana, sannan tana da shagwaɓar da ita kanta bata san tana da ita ba. Da hannu ya fito ta, ki yi haƙuri kin ji, zo ki zauna ki ci kaza, na san yunwa kike ji. Jikinta a sanyaye ta zauna a gabansa, ya tasa mata ledar da ya shigo da ita. Yadda take cin kazar kaɗai zai tabbatar da irin yunwar da take ji. Ya yi mamakin yadda Umma za ta bar ta babu abinci. Ya tashi ya nufi dining table ɗin A nan ya samu abinci, ko buɗewa ba a yi ba, ya girgiza kai kawai. Zamansa ya yi ya ci abincin da zai iya ci, sannan ya miƙe yana cewa, "Idan baki ƙoshi ba ki zo ga abinci, ni zan shiga ciki." Da sauri ta miƙe, "Ka tsaya in gama ci sai mu tafi, tsoro nake ji." Yarinyar ta fara zame masa damuwa, takaici ya hana shi magana. Dole ya koma ya zauna har ta gama, ya raka ta ban ɗaki ta wanko hannu, sannan suka dawo ɗakinsa. "Ke a ina zaki kwanta? Ki koma ɗakin ki mana." Ta girgiza kai. "Zan shimfiɗa gyale na a ƙasa a ɗakin ka, sai mu dinga kwanciya yadda muke yi da Yaya Suleiman." Da sauri ya juyo yana kallon ta, sai kuma ya kau da kai kawai ya ce, gaba ɗaya Ihsan ta lalace wajen kallon ɗakinsa yadda ya tsaru. Har ya shiga ban ɗaki bata sani ba. Wani irin sanyin AC da ya haɗe da ƙamshi mai daɗi yana ratsa ko'ina. Har ya fito tana nan zaune ta kafa ɗakin da idanu. Bai dube ta ba ya gama kintsawa ya haye gadonsa tare da janyo tattausan bargonsa ya rufe har kai. Shi kaɗai yake kintsa abubuwa daban-daban a cikin zuciyarsa. Ya rasa dalilin da tun kawo Ihsan gabansa ke faɗuwa, musamman ma idan ya kalle ta. Haka kawai yake ji a zuciyarsa tamkar ba za su yi zama mai tsawo ba. Jin shirun ya yi yawa ya sa ya buɗe bargon yana leƙanta. Tana nan zaune a kan kujera, barci ya yi awon gaba da ita. Baya jin zai iya taɓa jikinta bare har ya gyara mata yadda za ta kwanta. Don haka ya mayar da kansa yana tunani, har baya son ya tuna cewa zai je ofis ranar Litinin. Can cikin dare sanyi ya sa ta tashi babu shiri ta kwanta a ƙasa tare da rufe jikinta da gyale. Kamar an ce ya tashi ya ganta tana ta rawar sanyi, bakinta yana karkarwa, ta ƙudundune. A natse ya sauko ya ɗauko wani bargo ya zo ya rufa mata. Da zai iya ɗaukan ta da babu abin da zai hana shi mayar da ita ɗakinta, don baya jin ko leƙawa ta yi. Sai wajen 11 na safe ta farka da kuka sosai. Irfan yana daga falo yana karyawa da kayan karin da Umma ta aiko, yana jin kukanta, amma ko alama bai ji a ransa zai iya zuwa ya ji dalilin kukan ba. Allah Allah yake ya gama ya fice tun kafin ta sa masa wata damuwar. Da kuka ta fito falon, kai tsaye wurinsa ta nufa tana kuka. "Ka kira min Yaya Suleiman don Allah, ni ba zan iya zama a gidan nan ba. Ba na son ka, na fi son Yaya Suleiman." Ya dube ta kamar ya kifa mata mari ya ce, "Ni ɗin ce miki na yi ina son ki? Kin san Allah, idan kika ci gaba da matsa min kina damuna da kukan nan sai na farfasa maki baki. Za ki wuce ki bani wuri ko sai na tattaka ki?" A ɗan tsorace ta kama hanyar ɗakinsa, tana jin wani kuka yana tahowa. Da sauri ya ce, "Ke, kada ki shigar min ɗaki." Cak ta ja ta tsaya tana yayyanka idanu. Kai tsaye ya tashi ya nuna mata ɗakin ta, ya ƙara da cewa, "Idan kika gama kukan sai ki zo nan ki ɗibi abincinki. Anjima mai aiki za ta zo, kin ga shikenan sai ki dinga kwana tare da ita." Babu musu ta nufi ɗakin da ya nuna mata. Ta ƙudundune kanta ta yi kuka kamar ranta zai fita. Ta kasa sabawa da rashin Suleiman, ta shaƙu da shi fiye da kowa. Ta gwammace kowa ya guje ta in dai Suleiman yana kusa da ita. Abincin da bata iya ci ba kenan har kusan la'asar. Shi kuwa tuni ya fice daga gidan ma gaba ɗaya. A lokacin ta ji alamun ana ƙwanƙwasa ƙofar. Tana jin jiri ta dinga dafa bango har ta samu ta leƙo. Mai gadin gidan ne ya miƙa mata wani jakan leda ta ce, "Yayanki Suleiman ya ce a baki." Ta karɓa kawai tana kallon sa, tana son tambayar ina yake, amma bakinta ya yi nauyi sosai, take jin jiri. Tana kallo ya wuce abinsa. Haka ta ƙanƙame ledan tana shashsheƙan kuka. Bata iya buɗe ledan ba ta wuce ciki tana jin ɗaci a bisa harshenta. Wurin Shamsu Irfan ya nufa, yana so su tattauna akan maganar ƙarin girman da zai samu. Shamsu yana ganin sa ya fara toshe baki. Irfan ya yi shiru bai ce uffam ba. "Angon 'yar baƙa, ka sha ƙamshi. Da Allah kana da lokaci na ko in tafi?" Irfan ya maido masa da martani yana jin takaici yana sake lulluɓe shi. "Tuba nake, ka san me ke faruwa a ofis kuwa? Su Ramatu sun gama yaɗa ka ka auro 'yar ƙauye mai kama da aljana." Irfan ya yi murmushi ya ce, "Ko me aka yi min ai da sa hannunku. Ta yaya su Ramatu za su ce za su biyo ku ɗauko amarya ku yarda? Duk abin da za su faɗa ba zai dame ni ba, domin na tabbata babu wacce za ta iya zuwa gabana ta faɗa." Shamsu ya sake tuntsurewa da dariya ya ce, "Idan suka zo gabanka me za ka yi musu?" Ya yi mamakin tambayar, don haka ya ɗan kau da kansa ya ce, "Wata ta zo gabana ta zagar min mata. Da ashe daga ranar ba su sake yin wata rashin kunya ba. Har abada macen da ta raɓu da ni a matsayin mata ta fi ƙarfin wani ya wulaƙanta min. Kai dai hankalinka ya kwanta, sauran ka ka raba wa ma'aikatan jarida hotunan da ka ɗauka. Shamsu ya zaro idanu ya ce, "Maye, wato har ka ganni, wallahi na ɗauka ne saboda in ajiye maku na tarihi." Irfan ya jinjina kai yana jin ransa yana ƙara ɓaci. Idan ana neman munafukai na aka rasa su a farko, a neme ku a can ƙasan wuta. Ya juya kawai ya shiga mota. Kiran duniyar nan da magiya Shamsu ya yi masa, amma ko kallonsa bai yi ba. Ya figi motarsa a guje ya bar gurin. Umma ta dubi yadda Irfan ke kwance a dogon kujerarta ta ce, "Wai ita ɗaya ka bari a cikin gidan?" Ya ɗan muskuta ya ce, "Umma, wace ce kika ce za ta yi wa Ihsan wankan dilka saboda baƙin nan ya ragu? So nake a yau ba sai gobe ba a fara yi mata gyaran jiki saboda."